Bismillahirrahmanirrahim. ‘Yar Arewa kashi na ɗaya. Jasmine Bilal Sharif, yarinya kimanin ‘yar kimanin shekara 12. Mini laptop ne gabanta, tana buga Princess Prom game. Gaba ɗaya ta saka hankalinta wajen yin game ɗin cikin nishaɗi da jin daɗi. Bayan ƙayataccen pink Barbie well decorated room ɗinta, ita kanta abin kallo ce. Blonde gashin kanta tamke yake cikin ponytail. Jikinta sanye yake cikin spaghetti strap gown wadda ta ƙara ƙawata rich light melanin yet cream skin ɗinta. Knocking ɗin da ake a bakin ƙofar ta shine ya katse ta daga abin da take. "Come in." Da sallama wata kyakkyawar mata ta shigo ɗakin tana faɗa da fara'a ta ce, "Jasmine, Daddy ya dawo fa, an yana ta tambayar ki, ya ji baki je kin masa oyoyo ba. Yanzu muka gaisa a falon mamanki, na kai masa saƙo." Tashi ta ce, "Allah, Aunt Fatush?" Ba tare da ta rufe laptop ɗin ba ta miƙe da gudunta na tsiya tana kwala kiran "Daddy, Daddy." Kaɗa kai Fatush ta girgiza kai tana mai murmushi ta kashe laptop ɗin ta mayar da shi ma'ajiyansa. Da gudu Jasmine ta nufi part ɗin daddynta tana kwala masa kira. Jawo ta ta ji an yi ta baya ki, "Ke mai kan zabiya, ina zuwa da gudu haka kamar baki da kan gado?" Licking lips ɗinta ta yi. Idan ta ce tana jin daɗin mai kan zabiya da take kiranta da shi, to ta yi ƙarya. Dan wata friend ɗinta a makaranta zabiya ce, kuma ita ta ga gashin su ba iri ɗaya bane kwata-kwata. Ta sha tambayan daddynta ko gashin ta irin na zabiya ne, an ko da yaushe ta tambaye sa zai ce mata, "Sweetie, your head is blonde, and blonde ba gashi ne mara kyau ba. It's golden yellowish brown and it is dye for human hair. Mutane da yawa rinawa suke don su samu blonde ɗin, amma ke Allah ya baki shi kyauta. Your hair is beautiful and it goes well with your rich caramel melanin skin. You are beautiful, so duk wanda zai faɗa miki otherwise, karki kula sa." Murmushi ta ce, "Mommy, Daddy ya dawo ne yanzu Aunt Fatush ta zo tana faɗa ma. I was busy playing game, ban ji ƙarar shigowansa ba." Dan yatsa na fuska ta ce, "Sai ki yi ta gudun ai, idan kika karya kafafu kya ci uwarki ai." Ba tare da ta fahimci abin da take nufi ba ta washe mata haƙuri ta ce, "Oh Mommy, trust me, I always watch my step." Da gudun nata ta ƙara safa ɗin nasa tana kiran "Daddy, Daddy." Ɗaya su ta lokacin da ta gansa tsaye yana tace kansa. Daga ta sama ya ransa ful soyayyar ta ce, "Sweetie." Kissing forehead ɗinta ya ce, "Ya school?" Taɓa girarsa ta ce, "Daddy, school was amazing, yau na yi winning debate." Jan kumatunta ya ce, "That's my baby, na san dama ke genius ce." Katse sa ta karasa ta hanyar cewa, "I got it from my mama." Shigowar mommy ne yasa ta yi saurin sauka daga jikin Daddy, don yanzu sai ta kai mata bugu. Wai Daddy yana ɓata ta. Amma a zahiri kuma bakin cikin soyayyar da ke tsakanin Jasmine da mahaifin nata take sosai. Zama ta gefen gadon ta ce, "Ke Jasmine, fita zan magana da daddynki." Kallon daddyn ta ya gaɗa mata kai ya ce, "Sweetie, je dining ki jira ni in zo mu ci abinci." Kallon sa ta ce, "Amma dai daddyn Jasmine, yarinyar nan za ta iya cin abinci da Fatush ko menene sai kun ci tare kuma?" Bai kula ta ba sai da ya bari Jasmine ta fita ya ce, "Ke kan Mairo, kina da wani abu. Yarinyar nan fa idan na fita ba na sake ganin ta sai na dawo. Idan kuma tafiya mai nisa ta kama ni sai na yi wata bana gida, so menene damuwa idan na nuna ma yarinya na so a free time ɗin da nake da shi? Yarinyar nan marainiya ne fa, ki taya ni cike mata gurbin da bata soyayyar mahaifiya. Shi ne babban dalilin da yasa na aure ki. An ke ma kin san yarinyar nan ita ce sila, if not ba ni da ra'ayin sake auren wata mace bayan marigayiya. So please Mairo, stick to my expectation." Taɓa baki ce ba tare da ta kuma cewa komai ba. Tashi ya fita a ɗakin tana biye da shi a baya. "Bala ya zo kuwa?" Shi da tambayan da ya mata bayan ya zauna akan kujeran dining ɗin. Tarab Jasmine ta ce, "Daddy, Uncle Bala ya zo, an ya daɗe suna hira da mommy a bedroom." Kallonta ya ce, "Bedroom kuma?" Haɗin rai ta ce, "Shi yasa nake faɗa maka yarinyanka tana buƙatar discipline, idan ba haka ba gulma za ta koya. Da sa ido, menene dan Bala ya shiga ɗaki na? Da ni ne baka yarda ba ko kuwa ɗan uwanka?" "AC na ne ya samu matsala, an kai ma ka san Bala is good at everything da ya shafi wuta. So that's what happened, tunda ni kullum sai na yi explaining kaina." Ba tare da ya kuma cewa komai ba yayi serving musu abinci ya fara bawa Jasmine a baki. Tana ci tana ci gaba da bashi labarin makaranta. Kallon mommy ta ta haɗa rai ta ce, "Daddy, saura mommy ka ringa bata ita ma a baki." Tashi ta tana cewa, "Ke dai da baki da hannu ya baki, sannan ki yi sauri ki zo ki wuce gurin Fatush ki kwanta, dare yayi." "Yes mommy," ta faɗa tana washe mata baki. Dan ita har ga Allah tana jin santa sosai a ranta, duk da kuwa idan Daddy baya nan ta yi ta masa wasu irin zagi tana hantarar ta ta ko ina tana mai kai mata bugu. Duka ne dai mai suna duka ba ta taɓa yi mata ba. Kai tsaye ɗakinta ta tafi tana kiran Aunt Fatush. Kwanci ta da ita kan gado da yake gefen nata har ta fara gyangyaɗi. Tashi ta yi zaune ta ce, "Ni fa in dai Daddy ya dawo shikenan an daina yi da ni. It's okay, yanzu dai zai ki brush ki zo ki kwanta." Kamar yadda Fatush ta umarce ta haka ta yi, sannan ta haye gadonta ta yi addu'an bacci da aka koya mata a makaranta ta kwanta tana cewa, "Good night, Aunt Fatush." "Good night, honey." General Bilal Sharif babban Air Force ne da yake zaune a garin Port Harcourt da matarsa Sultana Muallim Sadauki.
Duk wanda ya san Bilal to zai san zazzafar soyayya da ke tsakaninsa da Sultana. Kyakkyawa mai kawaici da alkunya. A lokacin da ta nemi aure, ya nemi auren Sultana, ya sha wuya kafin aka bashi. Sintiri daga jiharsa ta haihuwa Katsina zuwa tata Adamawa. Kasancewarsa Bahaushe ita kuma Bafulatana ba ƙaramin taka rawa ta yi ba wajen masa barazana ga aurensu. Al'ada irin ta gidansu na sarkin Fulani ba a bawa bare mata, amma akan Sultana wani al'ada ta kau. Na yadda ta nuna idan ba a aura mata Bilal ba za ta gudu, shi saka ya tada hankalin iyayen nata. Dole suka haƙura, kasancewarsu mutane masu sanin ya kamata. Sun yi shekara 12 da aure kafin ta samu ciki. A samu ya zube, da ƙyar aka samu ɗaya ya zauna, wanda shine ya zama ajalinta, domin ba ƙaramin azaba ta sha ba. Lokacin da ta haifi fa hakan ta faru, mahaifinta sun so su ɗauki Jasmine, amma saboda ganin irin ƙaunar da mahaifinta yake mata ya sanya ba su masa illa ba. Suka ce illa cewa da suka yi Fatush marainiyar da suka rena, 'yar ɗan uwan mahaifin Sultana, ta zauna da yarinyar, kasancewar babansu, baban iyayensu maza ɗaya, kuma ita kaɗai ce za ta iya kulawa da Sultana kamar yadda za ta ita kaɗai za ta iya kulawa da Jasmine kamar yadda Sultana za ta kula da ita. Sun sha'awar Bilal ya aure ta, amma ta nuna san ba za ta yi auren mijin kanwarta ba, saboda in ya fita in ya fita da kaɗan ne zai girme ta. Za dai ta zauna ta kula da Jasmine har ta girma ta mallaki hankalin kanta. Idan kuma ta Allah ya kawo mata miji to, amma a dai a yanzu auren baya gabanta. Shekara 41 babu auren fari. Iya mutunci Bilal yana mutunta Fatush. Kasancewarsa ba mazauni ba, idan babu Fatush bai san halin da yarsa za ta kasance ba. Ba shi da yalwar dangi, don tun bayan auren mahaifiyarsa da ta rage masa ta rasu, sai dan uwansa da suke uba ɗaya da ya ɗauko daga jihar su ya sama masa aiki a Port Harcourt. Mahaifiyar Bala ita kaɗai ta rage musu, wadda a duniya babu abin da ta tsana sama da Bilal. Da yadda yake samun ci gaba a rayuwarsa, amma ko kaɗan hakan bai damunsa kuma bai hana sa yi mata alheri. Dalilin aurensa da Mairo. Lokaci guda Jasmine ta sa masa rigima akan cewa she need a new mommy, saboda kowa a makaranta sai na labarin mamansa, so ita ma tana son a sama mata mama. Haka yake zaune da ita, yayi ta nuna mata cewa Fatush mamanta ne, amma ta kafe akan me yasa ba su cin abinci tare. Ta san aunt ɗinta ce tun daga gidan kakanninta, kuma sannan tana ji da yawa ana faɗa. Tana da ƙwaƙwalwa da basira kamar ta mahaifiyarta. Babu yadda za ta kasa ganewa, tunda takan ji bakin kakanninta idan suna ma Fatush faɗan kin aure. Sukan ce mata ta yi aure ta daina damuwa da Bilal, in dai akan Jasmine ne. Shi mai iya riƙe ta ne, sannan kuma shi mai iya bata tarbiyya ne. Amma Fafur ta ki saurara, beside mazan ma babu na aure. Baya son yarsa ta nemi abu gurinsa ta rasa, kuma shi ma dai sai ya ji yana buƙatar mace, tunda dai duk da akwai Fatush dole wata rana ta yi aure. Duk da a yanzu ta manyanta, amma still. Sannan shi ma ta wani ɓangare yana buƙatar mace, don haka ya saka kawunsa ya sama masa mata, inda ya sama masa Mairo, an ba tare da wani bincike bai aure ta, tunda ya yarda da kawu Muhammadu 100%. Kuma ma ya yarda da zaɓinsa, amma matsalarsa ɗaya da Mairo, takan nuna kishinta sosai akan Jasmine, an yana matuƙar jin takaicin halayyarta da dama. Washe gari da safe tare da Jasmine suka ci breakfast da Fatush, dan sosai takan taka mata birki wajen shiga shirgin da Mairo ba ta so tana shiga. Dan ta sha faɗa ma Fatush warning akan ta ringa saita ‘yarta ta daina shiga mata aure. Kwata-kwata Mairo bata san Fatush, ba ta son Fatush, dan ganin ta kawai yana harzuka ta. Sau da dama takan kai ma mahaifin Jasmine gulman zaman Fatush a gidan, amma sai ya taka mata birki ya ce mata da ita kawai da ya yarda da ‘yarsa. Abu ɗaya ke sa ta sassauta mata kishinta idan ta tuna Fatush kullum a lulluɓe take da hijabi inda za ta fito kamar munafuka a cewar ta. Sannan sai daɗin Jasmine ya dawo, bai fi sau ɗaya suke haɗuwa ba. Shi ma gaisuwa ne, sai kuma idan wani abu ya shafi Jasmine. Abinci da gabanta, amma deep down wani tunani take. A tsanake Fatush take kallon yadda take ta juya abincin gabanta da cokali. Shafa gefen fuskarta ta ce, "Jasmine, kina ai ƙaramin ki, tunanin me kike yi haka? Menene yake damun ki? Ki faɗa min." Ba tare da ta bar abin da ke spoon ɗin ba ta ce, "Aunt Fatush, wai babu kyau ne mace ta ce tana son ta zama pilot? Teacher ɗin mu yau a school ta tambaye mu abin da muke son zama in future, and I said female pilot. Shine fa suke ta min dariya. Shine na tambayi teacher ɗin babu kyau ne, and she told me that wai akwai female pilot, amma mostly ba 'yan arewa bane ba. Samun 'yar arewa a gurin yana wahala. Ta faɗa min abubuwa da dama, amma ni ban gane me take nufi ba. Sannan ta ce min being in the South doesn't make me one. Wai I should always know where I come from, and wai na yi ma daddy magana ya zaba min wani abu wanda nake son zama idan na girma. And aunty, kin san ever since Daddy took me to cockpit da zamu je Sweden, na ga yadda Uncle Harry suke nuna yana son abin da yake, na ji ni ma ina son zama haka. And insha Allah zan ba ku mamaki." Ɗan dariya Fatush ta yi, zuciyar ta fal haushin wannan malama ta su Jasmine. Cokalin ta karɓa ta fara bata abincin a baki cikin kwantar da hankali irin na manya da yaransu, ta ce, "Jasmine, You are your father's daughter and na san duk abin da kika saka gaba zaki yi. Zaki nasara a kansa, so forget about that your so-called teacher's word. Ke ce zaki zama first female pilot a ɗalibanta. Tashi ta daga cin abincin tana rawar murna tana cewa, "Welcome on board, this is Captain Jasmine Blas speaking and I have some information about our flight." Tana ƙoƙarin sake cewa wani abu ta yi gware da mutum wanda babu wata wata ya hankaɗe ta. Da sauri Fatush ta tashi ta kama ta tace, "Haba Bala, idan kuma ta faɗi ta ji ciwo fa?" Gudun kada ya mata rashin mutunci ta kullace sa ta hana sa buƙatar sa idan ya zo nan ma gurin ta, yasa ya matsa shi ma ga Jasmine din wanda ke ta faman zazzara ido. Dan Allah ya zuba mata bala'in tsoron Uncle Bala. Hannunsa ya sa akan na Fatush daidai inda ta riƙe Jasmine ya dan shafa ya ce, "Sorry sweet Jasmine, uncle ya tsorata ne." Tura hannunsa Fatush ta idan ta yi tunanin ko bai kula hannunta ya taba ba. Kallonsa Jasmine ta ce, "Uncle, sweet Jasmine fa ka ce min. A ni ban taba jin ka faɗa min haka ba, kullum ka gani sai ka yi ta harara na, musamman idan kana hira da mommy. Kullum sai ina cewa maybe na maka rashin ji ban sani ba." Rike kunnuwanta ta ce, "I'm sorry uncle." Baya son yarinyar ko kaɗan, sannan surutun ta yana ɗaya daga cikin abin da yasa yake kaffa kaffa da ita. Na akwai ta da ɗauki abu da ganewa. Amma dole idan yana son ya samu kan Fatush to dole ya nuna yana son Jasmine. Na ba ƙaramin sha'awanta yake ba, duk da a kullum a sotace take. Amma hakan baya taɓa ɓoye halittunta wanda yake kwaɗayi kamar yayi menene. Da yawan barikinsa bai taɓa ganin mace da yake son ɗanɗana daɗinta kamar masifa ba irin Fatush. A ya san daga ganinta no nonsense ce, amma babu abin da zai hana ya sharɓe ta. Ledan da ke hannunsa ya ɗaga yana murmushi ya ce, "Jasmine, uncle bought you chocolate." Kamar ba za ta karɓa ba, amma sai ta miƙa hannu ta karɓa ta ce, "Uncle, wannan ne first abinka da ka taɓa bani. Na gode." Murmushin yaƙe a ransa ya ce, "Shegiya mai yagaggen baki." Amma a zahiri kuma sai cewa ya, "I'm sorry honey, bana duty na a matsayina na uncle ɗinki. And I was busy with work, amma daga yanzu muna mission ɗin da zan fara zama favorite uncle ɗinki." Yatsanta guda ɗaya ta miƙa masa. Kalla ya alamun bai gane me take nufi ba. Da haka hannunta ta yi a goshi ta ce, "Oops, Aunt Fatush, uncle bai san pinky promise ba." Jawo hannunsa ta fito da pinky finger ɗinta ta haɗa da nata ta ce, "Uncle, duk wanda ya karya alkawari zai zama monkey." Shafa gefen fuskarsa ya cike da ƙosawa don idan Jasmine ta fara ba ta gajiya. Amma dan biya ma kansa buƙatarsa zai jure. Rungume ta yana shafa bayanta a hankali. Ita dai Fatush ‘yar kallo ta zama, sannan ta ki tafiya saboda wannan sabuwar halayyar Bala tana tantama a kanta. Sai wani mayan kallo yake bata. Ɗauka idanunta sai a kansa sannan ta juya ta bar gurin. Tana fita ya ɗan tura Jasmine ya tashi ya fita yana mai hahaɗa ransa. Yana mai tunanin inda zai je ya kashe wutan gabansa, sannan dan ganin Fatush kawai ya tada masa tsohon tsimi. Da mamakin abin da ya Jasmine ta bi hanyar fitan da kallo, daga kafaɗarta ta ɗauke ledan tana ta murna ta shiga tana kiran Fatush. Wata ledan Fatush ta ce, "Jasmine, too much chocolate is not good for you. Kawo na ajiye miki cikin chocolate ɗinki, ki dai sha na hannunki." Bata mata musu ba ta miƙa mata ledan tana cewa, "Zan ɗauka guda biyu zuwa makaranta, zan ba wa friends ɗina Ahmad ɗaya na sha ɗaya, jiya shi ma ya raba mana chocolate ɗinsa. He's my best friend." Cire kayanta ta ce, "Aunt Fatush, ki zo ki cuɗa min bayana, wanka zan yi." Da gudu ta nufi hanyar bedroom ɗin, hannun Fatush ta sa ta jawo ta tare da kama kanta. Wace mata haƙura ta yi sannan ta yi addu'an shiga ban ɗaki dan ta san abin da riƙe tan yake nufi kenan. Kafar hagu ta shiga da shi kamar yadda Fatush ta koya mata. Shafa mata mai tai a baya sannan ta barta ta ƙarasa dan Jasmine in dai iya yi ne ta nan aka barta. Gyara mata kan ta yi mata into braid dan shi kaɗai yake zama a kanta saboda santsi. Kanta ta ɗora kan cinyarta ta ce, "Aunty, I'm bored here, yaushe za mu je Abuja? Ina missing Abida da Akila da Little Mimi da Hamma Fuad. Amma I don't miss Hamma Shurem, har yanzu ina tuna dukan da ya mana ni da Abida dan kawai mun shigar masa ɗaki mun yi wasa da perfume ɗinsa a matsayin teddy, and I told him fa aunt abin da ya sa muka yi wasan da su saboda shi ba shi da teddy a ɗakinsa, shine fa ya zane mu, and he even called me wai spoiled blood brand. I don't like him." Murmushi Aunt Fatush ta ce, "Ke ma Jasmine, in banda abunku me yasa kuka je masa ɗaki bayan sai da Abida ta faɗa miki baya son ana taɓa masa abinsa, amma kika ce mata abin da zai babu abin da zai muku?" Ai na tuna komai, ban manta ba. Turo leɓanta ta ce, "Shikenan dama Aunt Fatush, ai na san kin fi son shi tun ranar nan ma da kika nuna min, kina ta nuna min kina ta goyon bayansa, amma mama ai ni goyon bayana take tana yi mishi faɗa har ta ce kai ya sake duka na. And God, na yi missing mama da Abu. Abu kullum sai ya bani cookies. Na so na daɗe a can amma Daddy ya ce school. Amma aunt, yaushe za mu sake zuwa? I don't know about you, amma kin gani Hamma Abubakar ya kira ni ya sayar da ni za su je Ohio graduation ɗin Shurem. Ya gama karatun pilot ɗinsa a nan Ohio State University na US. So za mu je can, a ni kuma zan je Abuja. Kin ga idan Shurem not for su bai kamata a ce kin je idan Shurem It's Shurem ba na Fuad ba, bai kamata a ce kin je ba tunda baki son sa. Ni da zan tafi, zan je can na tafi. I can't afford to miss wannan babban abin da ya samu Shurem. Na yi magana da Daddy ma da na ce tare za mu je, an har ya yarda, amma yanzu tunda kin ga baki son Hamma Shurem, sai ki cinye midterm break ɗinki ke da momin ki, tunda Daddy ma yana Lagos. Tashi ta daga kwance da take ta ce, "Haba Aunt Fatush, ai da kafin na ce miki bana son sa kin ce min pilot ne, yanzu da ko ƙarya na yana ce miki ina son shi, amma yanzu ma na janye abin da na ce. Allah ina son shi, dan Allah ki ji da ni, aunt ɗina mai kirki mai son Jasmine ɗin Daddy, please." Dariyanta ta haɗiye ta ƙara bata serious face ta ce, "Ina, ai aikin gama ya riga ya gama, kin faɗa, so kin ga dai ni na tafi ni kaɗai. Ba zan iya jirawa na ga lovely twins Abida da Akila ba, da kuma little Mimi, ga Fuad ga Shurem. Come on yarinya, an barki a baya. Zan haɗa miki favorite cookies ɗinki na aje miki a gurin da na saba aje miki. Zan ɗeba miki kaya na mayar part ɗin mommy ɗinki. Kin ga sai ki zauna a can kafin na dawo. Baki da matsala, Altina mai mata aiki za ta na ɗauko miki kayan da zaki sa, sai ta zo tana kwana da ke ma." Kuka ta fashe da shi ta ce, "And please, ina son Hamma Shurem sosai sosai, ko na ji rashin son sa zan danne, zan hana sa fitowa, ba zan sake faɗa ba, don Allah ki je da ni. I don't like this house idan baki nan babu Daddy. Daga mommy sai ni sai Altine sai su children ɗin da suka cika mana gida, don Allah, and I promise to be a good girl." Ganin da gaske kukan take sa Fatush cewa, "To naji, zaki je, gobe za mu wuce Abuja. Daddy ya ce akwai helicopter da zai tashi ya je Abuja a Air Force Base gobe and he will send someone da zai ɗauke mu." Tashi dai tana rawar murna tana waƙa za ta je ta ga su Abida. Dr. Abubakar Sadauki babban yayan Sultana ne wanda suka fito ciki ɗaya. Ya taka babbar rawa wajen auren Sultana da Bilal saboda yadda Bilal ya kwanta masa a rai. Kuma irin soyayya da suke ma juna ta tabbatar masa yar uwarsa bata yi zaɓen tumin dare ba wajen zaɓen sa matsayin miji. Ya so auren Fatush amma sam ta kiya don nauyinsa take sosai sosai. Dole ya haƙura, amma fa da santa a cikin ransa har gobe. Matarsa ɗaya Ziya da ‘'yar aminin mahaifinsa, wadda ita kanta ta san soyayyar da mijin nata yake wa Fatush. Takan yi kishi wani lokacin saboda ya zama dole, amma gudun kar ta shiga hurumin Allah yasa ta sassauta ma ranta, kuma a kullum take addu'a Allah ya zaba abin da ya fi alheri. Ziyada mace ce mai kunya da kawaici da tsoron Allah. Shi yasa a koda yaushe Alhaji Abubakar yake jin soyayyarta da ganin girmanta sosai da sosai. Yaran su biyar, Fuad mai shekara 30 ne babba, wanda ya bama Shurem shekara 2. Daga su kuma Allah bai sake ba su haihuwa ba sai da suka ɗau shekara 16, sannan suka haifa twins Abida da Akila, sa'annin Jasmine. Sai autarsu Little Mimi, daga nan kuma ba su sake haihuwan ba. Zuwan Jasmine da Fatush ɗaya gidan ba ƙaramin daɗi ya musu ba. Duk da Fatush ba wani son zuwa gidan take ba, amma ganin yadda mahaifinsu Shurem ya matsa mata dole suka je suka yi sati sannan suka dawo. Sosai Jasmine ta ji daɗin gidan, musamman yadda Fuad yake fita da su shaƙatawa, sannan yadda ta samu abokan wasa su Abida. Washe gari ƙarfe 7 suka ɗaga zuwa Abuja. Kan masu ra'ayin zamu kwana, kasance da ni a kashe na biyu domin jin yadda wannan tafiya ta littafin 'Yar Arewa za ta kasance. Mu kwana lafiya.